Assalamu alaikum. To, masu kallon mu, kamar yadda kuka gani war haka, muna Hajj Village ke ga. Yau jirgi na karshe, ninth flight, na tara zai tashi in Allah ya yarda asuba ga. Shi sa muna nan, as mun promise ku kamar za mu kawo muku ababai like what is going on at Hajj Village 2026 ga. Insha Allah mun shiga ciki, even though alhazan ba su da yawa. Yau jirgin karshe, amma alhazan ba su da yawa, amma insha Allah za mu ba ku update. Isa ku stay tuned ku duba ni. Assalamu alaikum. Hausa. To, masu kallon mu, a daidai wanga lokaci, kamar yadda kuka gan mu, muna Hajj Village. Jirgi na karshe zai tashi in Allah ya yarda asuba ga. Muna tare da wata ajiya, tana son ta yi magana da mu. Ajiya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, my sister.
Ya ku ya sunan ki? Kina kan Hijira TV.
Na gode. Sunana Hajiya Halimatu Sadiya Ishaq, popularly known as Hajiya Akumapa, the freedom fighter.
Freedom fighter.
Yeah. Madina nake.
Shi sa hajiya, kina daki tafiya.
Masha Allah.
Shi mun ga yau ni last flight, amma insha Allah mun ga kamar ba wani jama'a haka, jama'an da suke nan few ne. Akwai wani magana da kike da shi da ki faɗi mana?
To, da farko dai godiya ne mai yawa. Bayan mun gode ma Allah, muna gode ma mai kasa ko kuma shugaban kasa, His Excellency John Dramani Mahama. Saboda mu duka mun sani lokacin da yake zuwa takara ya yi muna alkawali da yawa cikin kasan ga. Wasu alkawalin da ya yi nan, Hajj program na ciki, which is tafiyan Hajj yana ciki. Yanda ya yi muna alkawali farko na haji, kudin hajin da zai rage, sannan da smoothness of the program da yake son ya kawo. Masha Allah, yau muna sai nan ga last flight. Dama ai muna kamar last flight an je kamar jirgi 10, amma kika duba kamar jirgi tara kenan, saboda aikin ya yi kyau to the extent that expectation nan ma da aka ba mutanen nan, to bai kai lokacin nan ba ma an kare. Shi yasa wannan ya kai is a call for applause for the government in place now and the Hajj board and the Hajj board chairman, because wanga na gwada kamar vigilance aka yi aiki da shi and truthfulness, an cika alkawali yanda aka yi. Mun gode ma Allah, nan mun gan komi ya fara lafiya, an kare lafiyan. Kika duba hajjin da ake yi da dama, hajjin bana ba ki jin wasu hayaniya da tashin hankali da kuka-kuka fas. Wanga ke gwada kamar duniya abin da mutum ya yi yanzu, in aka bashi yin shi bai mai wuya, don ba shi ya je ya tambaya ya zan yi ba. Kenan mun gode mai Excellency John Dramani Mahama, muna gode ma Hajj Board Chairman Alhaji Rauf Tanko, ya yi kokari kwarai, ba matsala ba, ba mamaki inda mutane suka neme a kawo shi ya zo ya gwada muna irin yadda ya yi aikin nan, ya zo ya yi muna shi. Yau dadin kai ne mu duka musulman Ghana, saboda hajji kowa na marmari ya je haji, kuma mu duka mun san yadda wuyan aikin haji yake. Shi yasa tun da safen shi in ba ka same shi da kwanciyar hankali ba, kaga kamin ka kai wurin ma ka tun gaji. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Yanzu addu'an da muke neman yan Ghana duka su yi muna ne, in mun je wurin, Ubangijin Allah ya sa mu hau Arfa mai sanyi, mu kuma dawo gida da lafiya, mu zo mu iske families mu da lafiya. Muna gode ma Allah kwarai, muna gode ma His Excellency John Dramani Mahama, muna gode ma Honorable Alhaji Rauf Tanko. Ba ana yaba shi banza bane, yabon gwani ya zama dole. Shi yasa aikin ga muna rokan NDC da government a continue a bashi dama ya yi muna shi yadda ya kamata.
To ajiya, mun gode sosai.
Mana gode.
Allah ya kai ku lafiya, ya ba ku alfahari sai.
Amin.
To, masu kallon mu, kamar yadda kuka gan mu, mun kare tattaunawa da ajiya, tana gwadawa kamar aikin bana, which is shekaran ga, aikin hajji ya yi very very smoothly, komi ya yi yadda ya kamata.
Due to new chairman da aka appointing shi, shi da board shi duka sun yi kokari shekarar ga. Amma check-in ga so far, don ya zama cikin dare ne yasa daya daya bayan daya ake zuwa. Insha Allah za mu shiga ciki, mu je mu nuna muku abin da ke faruwa. Shi yasa ku stay tuned, na kawo muku report. Ni ce taku Fatimatu Zahra Ahmed. Salamu alaikum. Salamu alaikum masu kallon mu, kamar yadda kuka gan mu, muna cikin nan gani inda ake check kaya. Alhazan na check kayan su. Yau dai alhazan ba su da yawa, yasa ba wani pressure a nan ga. Kamar yadda kuka gani, suna check kayan su, masu aune-aune na nan ga. Waɗanda kuma ke cikin queue ga kuma za su karbi boarding pass su, su make sure kamar komai ya yi yadda ya kamata. Ba wani rikici, ba wani fada, shi dai murna na ga alhazan ke yi. To, kun ga kamar yanzu dai ba mutane, ana dai zuwa daya bayan daya ne, daya bayan daya ne ake zuwa ake karban boarding pass. So far so good. Ana cikin checking kenan. Insha Allah, shi sa ku stay tuned da na kawo muku an update about Hajji da insha Allah. Yau jirgi last flight kenan zai tashi a Greater Accra. Last flight, ninth flight kenan, ninth, tara kenan. So far murna zalla ke ta yi, murna zalla, masha Allah, tabarakallah, insha Allah.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
To, salamu alaikum masu kallon mu a daidai wanga lokaci. Kamar yadda kuka gan mu, muna Hajj Village kenan. Last flight tashi insha Allah. Yanzu haka ga an buga 4:30, 4:30 kenan asuba. Suna dokan basin su, za su je su board flight su insha Allah. This is the last flight na Greater Accra. Insha Allah za mu ba ku sauran update. Sa ku stay tuned, ku ta duba na insha Allah. Salamu alaikum.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
To bismillahi zan fara zancen batun Makka.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Duk wanda ya je Makka ai ya ƙare ganin kallo.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Da farko ina roƙo gun Allah mai girma dan ya ba mu iko mu je Makka mu yi sallah.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Ga maza da mata nan,
manya da yara,
malamai da jahilai, kowa da farin kyalle.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Suna faɗi: اللهم لا شريك والك لك لبيك لا شريك لبيك.
لبيك لبيك لبيك. لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Ina alhaji ko hajiya wannan.
Masu kallon mu, kamar yadda kuka gan mu, Airport ke ga. Yau last flight na Greater Accra kenan, last flight kenan. Asuban ga insha Allahu flight zai tashi. Kamar yadda kuka gani, alhazan nan na saukowa a cikin buses su, za su je su board flight su. Kudan Zuma, kai wa. Salamu alaikum, Alhaji.
Wa alaikum salam.
Ya kake?
Alhamdulillah.
Ya kake gwada murnan ka ma jama'a? Ka gwada ma jama'a murnan ka.
Oh, alhamdulillah. Masha Allah. Kuma aikin haji kuma ya yi kyau.
Komai ya yi fine.
Alhamdulillah, alhamdulillah, kuma ya yi kyau.
Mun gode ma Allah, Alhaji. To Allah ya ba ku arfa mai sanyi.
Amin, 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 amin.
Kai magana. Baka magana. Kai magana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Hajiya.
Ya kake?
Alhamdulillah rabbil.
Yanzu hakan ganga last flight kenan. Ku ne yan last, last, last. Za ku kawo ga ku ga jirgi.
Na'am.
Wani murna kake da shi ne da ku gwada ma jama'a?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun kuma gode ma chairman Hajj Board yanda ya coordinate affairs in Hajji year ga. Komai ya yi daidai, komai kuma ya, can I speak English? Everything went well and we thank him so much. And we had a little challenges, but which were resolved, and that was just some few days. But in total, everything went well. And Yeah.
Everything went well. Okay. Thank you, thank you, thank you. Ya kuke magana? Ba ki magana. To, kamar da kuka gani, last flight ke ga, jirgi na karshe in Allah ya yarda from nan ga Accra zuwa Madina, insha Allah, Saudi Arabia ke ga. To, za mu shiga inside, insha Allah, mu je mu tattauna da su, sai su ku ga abin da ke faruwa. Za ku stay tuned, ku relax. Gashi nan suna murna. Wai komai ya yi tafiya daidai yadda suke son shi. Alhamdulillah, mun gode sosai. Mun gode. To, assalamu alaikum masu kallon mu, kamar yadda kuka gan mu, muna cikin jirgi ke ga, alhazan nan last flight, insha Allah za su tashi ba da jimawa ba. Muna duba nan mu iya mu tattauna da waɗansu. Ga Alhaji nan ga ko baba nan ce, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Imam Usman Yusuf, imamin Bisangawa na Ashanti Region baki daya.
To baba, yi hankuri, inda kake ga, kai ka nuna murnanka ga masu kallon ka, don ba kowa ke samun wannan.
Wallahi murna dai sai dai wanda ya karu, amma ba wanda za a ce ko na gani ba. Mun ga abin da ya fi abin da za mu faɗi ma na alheri masu yawa. Wanga shekara lamari ya tafi, wallahi summa tallahi, fiya ga yanda ake zato. Me yasa na faɗi haka? Waɗansu shekaru da suka wuce baya, ka zo Hajj Village nan, ko kafa ba inda za ka sa, kuma ka wahala baya ka sai ka yi komai. To amma yau ka zo cikin walwala, cikin nishaɗi, cikin kwanciyar hankali, a yi ma komai. Haba bawan Allah, ai sai ka gode ma Allah. Kuma chairman ma yana kwana cikin nan ne. Mamaki. Da wani ne ya samu wanga matsayi kadan, wallahi tallahi ba za ku gane shi ma ba, amma yana ofisin wurin yake kwana ya gaji, yana zaune tare da ku har sai ya ga kun tashi. Saboda shi, wallahi hajiya, godiya muke ma Allah. Allah ya sa mu ga alhairai wanda yake ya fi wannan. Kuma kun gani, amma don dai jama'a su gani, shi yasa ake wannan magana, in ba haka ba, gani ya kori ji.
Baba, mun gode sosai.
Ni ma na gode.
Allah ya ba ku arfa mai sanyi.
Amin, amin, mun gode.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, baba wai da ya zo komai ya move mai smoothly as yanda ya plan. As yanda suka plan, komai ya move musu smoothly, ba wani matsala, ba wani rikici shekarar ga. Baba, yi hankuri, kana son ka yi magana? Baba, ka yi magana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Hajiya.
Yi hankuri, kana kan Hijira TV ke ga, kai ka nuna murnanka ma masu kallon mu.
To, na farko mun gode ma Allah a yau ga da shine karshen last flight mu. Ni da nake magana nan ga da ni ne Deputy Secretary Ghana Hajj Agents Association.
Company na kuma sunan company na Al Ifada. Don shi yau dai gaskiya muna gode ma Allah. Muna gode ma Hajj Board kuma da aikin da suke yi muna. Muna gode ma Allah, Allah ya kai mu gidan sarki mai albarka, mu je mu samu Arafa mai sanyi. Mun gode muku kwarai kuma.
Baba, mun gode sosai. Allah ya ba ku Arfa mai sanyi. Masu kallon mu, in ji Alhaji wai sun gode da aikin da aka yi shekaran ga, ya yi tafiya yadda ya kamata. To, wanga ne jirgi na karshe, insha Allah. Allah ya kai su lafiya, ya ba su Arfa mai sanyi. Ku stay tuned, ku yi ta duban mu, insha Allah za mu kawo muku duk abin da kuke bukata. Ni ne naku Fatimatu Zahra. Salamu alaikum.
Cikin pressure ga.
Oh, wani ba wani pressure.
Eh?
Wani sallama dai.
To, na ji, bari in buga.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji, ya kake?
Alhamdulillah.
She ya mun gan kaman last flight ke ga.
Na'am.
Da za ku je, shi sa me ke faruwa like?
To, alhamdulillah, kamar yadda bai buya daga gare ki ba, aiki shekaran ga yayi kyau. Last flight ba hayaniya, ba komai. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Ba wani hayaniya, aiki dai yayi kyau shekaran ga. Fatan mu ne Allah kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya, ya sa aikin da aji da mu yi da mu da jama'a mahajjatan Ghana baki daya duka, Allah ya kiyaye mu, ya sa mu yi aji lafiya, mu komo gida mu yi lafiya, insha Allah.
Amin, amin.
Amin.
Arfa.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Ya ku kai mu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mom, ya kike?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya kuke ki nuna murnan ki don ga ki nan ga jirgi za ki hau ki je Saudi. Wani murna kike da shi da zaki?
I'm so happy and I'm very happy and I give thanks and praises to Almighty Allah and Honorable Tanko Ibrahim, the chairman of Hajj Board.
Oh, that's good, that's good. So are you in Greater Accra or you came from far?
Yeah, I'm in Tema.
Tema. Oh, okay.
Yeah.
All right, thank you.
Thank you. You're welcome.
To, masu kallon mu, wanga ne karshe flight ke ga, kamar yadda kuke kallon mu. Karshen jirgi ke ga. Na last flight in Ghana, Accra, Greater Accra. Oh. Alhazan duka sun yi murna shekaran ga. Yau last flight, amma ba wani rikici, ba wani wai ban gan passport na ba, ban samu visa na ba, wani fada, no, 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 ba mu experience so far, ba mu ganin wani abu hakan ga ba. Komai ya yi tafiya a daidai yadda ya kamata. Shi yasa wanga ne karshen flight as you can see. Allah ya kai su lafiya, kawo su lafiya.
Lafiya lau, lafiya lau.
Yau last flight ga ku nan za ku wuce, amma ba mu ji wani he he he, me ke faruwa ne?
Wallahi aiki dai shi mai aiki. Aiki ya yi kyau yadda ya kamata. Shi yasa ba ku ji wani rigima ba. Sa muna roƙon Allah, Allah kai mu lafiya, mu komo lafiya. Kuma ma'aikata da kuke tanye mu kuma Allah kiyaye ku. Muna gode muku. Ni ne Alhaji Sufyan Muhammad, Alhaji Awuce, MMTA CEO, Madinatu Munawwara Travel and Tours Agent, shi ke maganan ga.
So far, mutanen ka duka sun wuce?
Mutane duka sun wuce tun third plane. Amma kowa ya wuce. Akwai waɗanda suka biya, wasu biya da sauran na gira visas, visas bai yi ba. Isa za ni. Na giran duba visas ne, visas ne. Kowa samu.
Mun gode ma Allah, Allah ya kai ku.
Amin, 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 amin.
Arfa mai sanyi.
Mai sanyi. Ko da ke ba wani abu ya kirka wanga. Sabu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lafiya?
Lafiya lau.
Kana cikin medical team?
Ina cikin.
Shi sa yanzu haka kana cikin yan last flight da za ku tashi.
Insha Allah.
Shi sa me ke faruwa?
Ina ji from medical side dai za mu ce alhamdulillah. Mun chalk success da bai taba happen ba. Ina ji for the first time mun screen alhazanmu, nan ce kusan kowa. Wani kadan ne ba mu da mun screen su, amma ina ce mutane 6,800 ne, mun screen over 6,500 people, which is very unprecedented, alhamdulillah.
So far ba wani cases ko wani abu?
So far dai mun sassamu wayansu emergencies daga Makka da Madina, amma we have a very formidable and solid team da suke ainihin duban waɗannan ababa. So far ba mun have wani any big issue ba.
Minor issues ne.
Yeah, I mean, ba taɓa send a number of doctors da nurses kamar shekaran ga ba.
Wato doktoci sun je da yawa kenan da nurses sosai.
Ma shi dai haka, mun je da kusan doctors guda guda 15, kuma nurses mun je da more than 35. Muna da pharmacists kuma. So, alhamdulillah, it's been a very carefully composed team. Team dai da an ka samu hankuri aka tattara su. Doctors in ka kamar majority of the doctors ma specialists ne from various fields. Nurses kuma mun doki nurses da who are specialists in their various fields. Sai sa ya bar shekaran ga, alhamdulillah, aikin da ya yi sauki. So far so good, godiya muke na Allah. Muna kuma roƙon Allah cewa na gaba abin da za mu je mu face manasikal hajjin da kanshi da bayan Mina, komi ya je daidai.
Mun gode, mun gode sosai. Allah ya kai ku lafiya.
Amin.
Allah ya tanye ku.
Amin.
Aikin ku da kyau. Ba ku alfahari.
Amin. Salamu alaikum.
To, masu kallon mu, ƙarshen flight ke ga, last flight kenan kamar yadda kuke kallon mu. Alhazan za su wuce. Shi yasa insha Allah, Allah ya nuna mana next year lafiya. Ya nuna mana next year lafiya. Shi yasa, assalamu alaikum.
لبيك اللهم لا شريك لبيك. لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Salamu alaikum.
Salam wa barakatuh.
Sheikh, ya kake?
Alhamdulillah, muna lafiya.
Yau mun gan kamar last flight ke ga, jirgin karshe.
Na'am, haka ne, insha Allah.
Zai je ɗauko. Me kake da shi da zaka ba mu?
To, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Abin godiya ne, abin farin ciki ne. Yau Allah Ta'ala ya nuna mana karshen jirgi da zai tashi daga nan, zai cirar da alhazanmu daga nan Ghana zuwa kasan Madina. Muna ma Allah godiya, kuma muna ma Allah godiya, muna roko Allah Ta'ala yanda ya nuna mana karshen tafiyan nan, Allah ya nuna mana kuma ran da za mu dawo mu iske kuma kowa lafiya, alhazanmu kuma na lafiya, kuma Allah ya ba mu ikhlasin yin wannan aiki, ya ba mu karfi da juriya da za mu yi wannan aiki insha Allah Ta'ala. Muna bukatan dukkanin mutanen kasar Ghana mu yaba ma ainihin Alhaji Abdulrauf Tanko chairman, sannan kuma da board members shi gaba daya, da medical team, da kowa da kowa, sannan kuma da Hajj Agent Association. Babu shakka aiki ta yi kyau, kwalliya ta biya kudin sabulu. Muna roƙo Allah ya sa cikin mizani.
Amin, amin, amin. Sheikh, mun gode. Allah ya ba ku alfahari.
Amin, amin, insha Allah.
Okay. Salamu alaikum. To, aiki ya yi kyau sosai, kuma za mu je mun haɗu Madina, insha Allah.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ce, ya kake?
Alhamdulillah.
She me ke faruwa ne yau jirgin karshe?
Alhamdulillah, komai ya je.
Ba wani rikici ba
Ba komai, kuma akwai fili. Allah Tanko, Allah ya kiyaye shi. Kuma kowa Allah ya kai mu lafiya, kai mu lafiya. Kuma Allah sa ku duba gida lafiya. Mu sami ku lafiya. Mun gode kwarai.
Mun gode. Salamu alaikum.
لبيك اللهم لا شريك.